A wannan suna goyon bayan sulhu, wannan ba sa goyon bayan sulhu, wannan suna gaba ɗaya asalin zaman lafiyar ma an kautar da mutane daga shi. Kuma ukuba ana cikin ta. Wanda ita kanta batun sulhun nan da ake ta maganganu ko shi kanshi mutane da yawa ba su fahimce shi ba. Har shi kanshi Murtala Asadan, sulhun nan fa ya kasu wajen kashi huɗu ne, huɗu. Amma sai a ɗauki mai matsala guda ɗaya ko biyu, sai a hukunta sauran duka. Wajibi ne mutane mu gane wannan abun fa da kyau. Ya kamata mu lura cewa shi wannan mutumin da ya fito yana maganan, duk da na ga clip ɗin da Bello Turji ya fito ya karyata shi, kaza kaza, sun fito sun maganganu. To duk wani maganganun da ake yi, al'ummar Najeriya gaba ɗaya da arewacin Najeriya precisely, me ya kamata mu yi wa kanmu? Ya kamata mu yi wa kanmu wato karatun ta natsu. Shi wannan mutumin da ya fito yana cewa ai da shi aka ba kwangilan siyo motoci, wallahi an ba su motoci, an ba 'yan ta'adda motoci, wallahi shi da kansa shi aka tura miliyan kaza, local government kaza, an tatsi kuɗinsu, an sayo dusa, an je aka kai musu, an yi kaza, an yi kaza, har ya ɗauko takardar appointment ya ɗaga. Kaga wannan abu ni na kawai isharar da zan ma wannan bawan Allah. Na farko dai kun ga jawabin fa da yi ba nadama yi ba, ba yayi nadama ba ne akan abin da ya faru baya, ya gano kuskure ne, ba tuba yi ba fa. A'a, wani magana ne kawai yake so yi attacking din wani dan siyasa wanda suka yi alaka da shi, dan ya gaskata wani malami da yake ƙoƙarin fito da cewa wane da wane su ne kaza. To in an gano, to sai a yaya bayan mutane suna can a hannunsu, mutane suna can suna ta mutuwa kullum, me wannan abin zai haifar? An siyasantar da rayukan mutane a Zamfara da sauran wurare. Abin da muke cewa shine a koma drawing board, a je a tsara abin da zai yiwu a yi shi. Surutun wane shi ke kaza, wane shi ke kaza, tone tone ba shi ba ne maganan. In an gano matsala, a je a magance shi mana, ba a fito media ana ta surutu ba. Wanda kake gaya a media me zai iya? Mu kuma an ba mu aikin yi, mu ta surutu akan abin da baka da katabus. Wani an ce mai kama hanyar Gusau bai san inda Gusau take ba, bai sani ba. An cika mu a media, muna ta sayan data, muna ta kashe kuɗi a iska, kuma ƴan uwanmu suna ta ana kakkashe su. To abin da muke cewa nan shine, kaga shi wannan mutumin da ya fito yana nuna appointment, wallahi kaga wannan jawabin da yayi sai ya maimaita fiye da irin shi ma a gaban Allah. Wallahi sai ya maimaita shi. Yanzu ashe daman da irin ku irin ku wanda suka san wannan sirrin tun a da, amma kai shiru a wancan lokacin. Me yasa kai shiru a wancan lokacin sai yanzu? Yanzu tsakanin shirun da kai da wancan zamanin da yanzu da kai da kake bayyana, rayukan mutane nawa aka rasa? Idan har wannan zancen naka kai kana so i tasiri yanzu, yanzu kuma da ka bayyana ma wani tasiri zai yi? A da an ce za a kai malam kotu, shi zai zama shaida. To kaga abin ya koma kuma za a siyasantar da hankulan mutane. Wannan ba shine issue din da ya kamata a tsaya ana bata lokaci akan shi ba. Har yanzu akwai mutane sama da mutum 500 a hannun mutanen nan, kuma tsakaninsu da jagororinsu akwai alƙawura na su ma za a fitan musu da wasu wurare nasu da su yi kiwonsu, ko wasu dabbobinsu da aka salwanta musu da su a dawo musu da su, ko waɗansu mutanensu waɗanda ba su je ba su gani ba. Misali, da yawan mutane sun gani alhazai da suka dawo, tsofaffi ma alhazai sun dawo daga aikin haji, aka tare su aka kama su, gwamnatin Sokoto su kama su ba cas ba a tsofaffin nan aka ce ai 'ya'yansu bandit ne, kuma ƙarya ne. To ganin cewa ta dalilinsu aka kama tsofaffin nan, su kuma suke cewa to a saki tsofaffin nan, su za a zo a kama. Irin wa'annan conditions din suna nan da yawa. Sun ce duk wanda ba shi da laifi aka je aka kama shi ba cas ba a saki shi. Mutanen nan suna nan, su suna sako mutane in an yi sulhu da su a wasu gurare, amma su har yanzu wa'annan mutanen nasu ba sako ko ɗaya ba.
To shi wannan wanda yake bada wannan shaidar ya fito kafa kawai lokaci guda yana bayani. To dan ya kare wani abu ko ya cimma wani abu. To tsakani da Allah, kaga yanzu irinsu su ne samfuri na abokan gabanmu, suna cikin gwamnati. Yanzu ƙila dan ba a yi da shi ne, da da ake da shi ya yi shiru. Yanzu ma da zai kuma samun wani opportunity, zai kuma yin shiru, a kuma yin wani abin da shi. Kun ga wannan shine problem ɗinmu. Wannan kuma irin shi, shi kaɗai ne fa yanzu ya bayyana. To irin shi sun fi 100. Shi yasa mun ai muke cewa idan bandit suna da matsala, informer shi kuma ya fi su matsala. Kuma informer ɗin suna cikin mu ne. To ya za a gyara wa'annan abubuwa? Shine malamai suke wa'azi. Shi yasa ko da wani na ganin cewa a'a, me yasa malamai za su dinga wa'azi akan tsaro? A dole a yi mana, dole a yi. In fitina ta zo, dole a samu za su faɗakar. Abin da ake so kawai, kakka sa san rai a ciki. A nan ba muna magana bane akan ko za mu kare minista. Ni ban san shi ba, ban taɓa hulɗa da shi ba. Ba wani karewa ne karewa ne muke ba. A abin da muke cewa shine mu zama masu adalcin fahimta, adalcin fahimta. Sulhu da ake gani, a yi sulhu a karya, a yi sulhu a karya. Mun sha bayani, su kansu bandit nan sun kasu kashi-kashi. Akwai zallan barayi, zunzurutun barayi, hatta ƴan uwansu ma ba su ƙyale ba. Su kansu ƴan uwansu suna neman tsari daga sharrinsu, neman nema ake yi. Akwai su irin wa'annan, ba a magana sulhu da su. Irin wa'annan su ne wanda in an gane dabbobinsu, dabarsu, daba dabarsu, to haɗuwa ake yi a ji a murƙushe su. Irinsu ne wanda ko an kira su ma, an ce kaza, an ce kaza, ba maganar saurare. Duk wanda ije kusa da su ma, buɗe mai wuta su. To su ma irin wannan buɗe musu wuta ya kamata yi. Kun ga akwai wannan. Akwai kuma waɗanda suke banditry ɗin da suke yi, ana sulhu da su ne saboda an gano cewa su ba sata suke yi ba, su suna yin dan ɗaukan fansa. Malamai sai su gaya musu ba haka ake ba addini. Mutane da yawa cikin annabawa sun rasa rayuka, sun rasa kaza, amma ga yadda ake yi. Kuma sannan ba a ɗaukan, ba a horar da mutum, a hori wani akan laifin da wani ɗan uwan shi. Ba a yin wannan. Wala taziru waziratun wuzra ukhra. A ilmantar da su, a kuma gaya musu duk ran da suka kace akwai haƙƙi, kuma Allah sai ya bi wannan haƙƙin. Wasu a samu su risina su tuba. Wani kila ma ya ce maka, ah, to wane ya za a ce an yi sulhu amma kuma suna riƙe da makamai? To tsakaninsu su kansu neman nema suke. Akwai wanda suke suna riƙe da makamin, amma kuma sun riƙe, sun kame, ba sa cutar da mutane, sai dai ƴan uwansu na neman su wanda ba sai da sulhun ba. Akwai wa da ƙani da aka samu a Birnin Gwari. Wa da ƙani ne, wan ya karɓi sulhu, mahaifinsa ya karɓi sulhu, ƙaninsu ya ce bai karɓa ba, shi je ina tara mutane. Wan shi ya yi amfani da makamin shi, ya je ya halaka ƙanin, ya halaka shi. A yayin da ya samu labarin cewa ƙanin shi ma yana neman shi, neman nema ake. To kenan kun ga kenan ashe kada ka zama daga cikin gari baka san komai ba akan wannan matsala, kawai ka ta maganganu. Akwai abin da ya kamata ka zura bincike ka gano me a ciki. Sannan sulhun nan akwai kuma wanda kawai sulhu ne na 'yan siyasa, ba a sa malamai ba. Misali kamar na Katsina nan yawanci da ake, wani ma a'a, 'yan gari ne da gari za su haɗu kawai su ji kawai ya kamata mu je mu zauna. Sai a ce, eh to ku daina kaza, ku daina kaza, mu ma mu daina kaza, mu daina kaza. To da haka ba wani wa'azi da aka yi, ba wani kaza, kawai wuya ne aka ji. Su wa'annan Fulani suna so su dinga shigowa suna uzuri cikin jama'a, su kuma wa'annan su kuma suna a ƙyale su je su yi noma su yi kaza. Da haka shikenan sai a haɗu. A'a, wannan sulhun sai an tsaya an bi matakin sulhu na addini, a sa Allah a ciki, a tunatar da su rayuwar nan, a tunatar da su kuma kiyama, sannan kuma a nuna musu haƙoƙin da ke tsakaninsu, sannan kowa ya ji cewa ya tsorata Allah, ya tuba, ya koma ga Allah. Ko a bayan idon mutane ya karya alƙawari, ya san Allah shi ma zai karya shi, ya san da wannan.
Ina daga cikin dalilin da ya sa mutane da suke da yawa daga cikin wanda suke kamar sukan ra'ayi na Dr. Ahmad Gumi, yana da gaskiya, yana da gaskiya. Matsalar da shi ya samu kawai, lokacin da shi ya tada kwamitin shi suke shiga rigage suna wa'azi, a lokacin gwamnatin Buhari shi bai goyi bayan sulhu ba. To matsalar kuma shine ka yaƙi wanda baka gani shi, shi ke ganin ka. Ka bi shi inda yake mahaifar shi cikin daji. Kai da uniform, shi bai da uniform. Kai kana da ilimi, shi bai da ilimi. Ya kuma ina da irin makaminka, ya mafi naka. Wannan yaƙin ka san yaushe za a fara kuma a gama? Dole sai an zama da expert da kuma mutane, an haɗa hannu da sarakuna da malamai da jami'an tsaron. Kuma Dr. Gumin nan in za shi, da team na soja fa a ciki, da team na DSS a ciki, da team na 'yan sanda, da team na kaza. Joint task force ake yi a tafi. Amma ba a zuwa gun kowa sai waɗanda suka yadda za su karɓi sulhu. Wanda suka ƙi amsa sai a bi su, an gane su. Misali, in ba gane misalin da nake nufi ba, misali a bandit ne mutum 100 100 ga su a tare, kowa da bindiga a hannun shi. Sai mutum 40 suka ce sun yadda za su yi sulhu a wani gari. A wani garin ma a samu mutum ƙila 30, su ma aka ce sun yadda sun daina cutar da mutane, sun daina kaza, sun daina kaza. To da haka shikenan. Kaga yanzu an samu mutum nawa? An samu mutum 70. Sai 30 suka ce ina, su ba su yadda ba. To kaga idan jami'an tsaro masu amfani da ƙarfi suka zo, za su samu sauƙin murƙushe 30 ɗin can. Mun gane ko? Kuma an yi amfani da duka hanyoyin guda biyu. Amma idan aka fara da wuta kai tsaye, to ko a cikin shi ma zai buɗe wuta ne. Kuma a lokacin ba za su saurari wani bayanin sulhu ba su ma, saboda mutanen nan bayan maganan banditry da abin da ya dafe a cikin zuciyarsu, sannan ga aiki da ƙwaya. Ƙwaya, suna shan ƙwaya na fitan hankali da wiwi da kaza da abubuwa iri-iri. Da haka ba wani maganan imani, ba su taɓa sauraron ka ba. Shi sa wasu in za su yi kisa, kisan wulaƙanci suke wa mutane. To ya za a yi a raba su da wannan? Haka dole sai an samu experts sun shigo ciki. Maganan cewa a'a, je kawai a zagaye wuri kaza, ai a sanar. Na ji wani malami na ba da shawara wa zagaye, wai ai shela, wani mutumin kirki ya fice daga dajin. A shi mai laifin wawa ne shi? Kana ba da wannan sanarwar, shi ba zai fice ba? Wani sai ya naɗi ma fiye da limamin garinku, kuma ya zo ya wuce ta gaban ka. Ko ba ka ba ne? A wannan ai duk ba kimiyya da fasaha a cikin wannan bayanin. A'a, magana ce yanzu an siyasantar da ita. Duk wanda ya fito yana magana yanzu, za a raba ku gida biyu ne. Ko ni da nake maganar nan, wani zai ce a wannan ka wannan kawai dan goyon bayan kaza ne, ka wannan dan goyon bayan kaza ne. Ka ji shirme. Kaga kai har yanzu kai kana daskara a waje guda ne, ba ka da fiqihu na gane ma inda aka dosa a rayuwar mu yanzu. Maganan harkan tsaron nan dole sai an tsaya an kalli abin da zai yi a yi shi. Maganar Najeriya akwai sojoji, a sojojin mu suna training, sojojin mu suna da kaza. Ka gane karatun, ba maganan ba zai yiwu ba ne. Kai kana daga zaune kana ba da umarni da hani. Su can wanda suke da alhakin yin abin sun san me zai yiwu, sun san me ba zai yiwu ba. Bari in yanko muku wasu maganganu da shi Christopher Musa ya faɗa tun lokacin ma yana shugaban sojoji. Yake cewa magana akan kawo ƙarshen banditry ba zai taɓa yiwuwa ba a Najeriya har sai idan Najeriya ta inganta borders ɗinta. Kila wasu ku sun ga wannan bayanan. Bodojin Najeriya, Najeriya ba ta da boda. Ana shigo da makamai ko ta ko ina. Bandit na ina suke samun makaman nan? Suna toshe wannan hanyoyin. Ice sai an gine ta irin yadda ƙasashe da dama suka giggine. Hatta Amerika da kake gani, su Rasha, su ina ne suka za, India, duk sun giggine bodojinsu. Isra'ila tsakaninsu da Filistin sun gine bodojinsu. Ya ce sai an gine bodoji, kowace boda na akalla tsayin kilomita 10,000 wani abu, sannan shine za a ji ciwon za a iya controlling boda ta nan axis. Ya ce kowane kusurwa sai an giggine shi. To daga nan ne za a iya controlling boda.
Shi ya fa wannan ya faɗa ne don ai controlling shigo da makamai ta ƙasa. Ina helikoptoci da muke gani ake zuwa tsandaurin dutse ko cikin daji a je a sauka a sauke wasu sundukan abubuwa da wasu akwatuna da wasu buhuna? Su kuma mai wannan helicopter, ina ruwanta da boda? Kun ga nan ma akwai matsala, kun lura kuwa? To kaga akwai wannan. Sai Christopher Musa yake cewa a kula, Najeriya fa bodar ta akwai matsala. Ɗaya kenan. Na biyu, Christopher Musa ya kuma cewa, yace magana a game da yakar banditry a Najeriya, ya ce yana buƙatar mutane su dinga kula da abin da suke faɗe. Sai a ce aje ai bombing, aje ai bombing. Ai yayi addressing yan majalisu. Duk wanda su ga speech ɗinsa, ku je ku yi googling, za ku gani inda yake addressing ɗinsu kwana-kwanan nan. Yake cewa bomb da kuke gani fa, da kuke cewa bomb bomb, aje a sa bomb, ice mafi ƙarancin, mafi kankanta a cikin bomb mai shine wanda yake tsadar shi naira miliyan 100 da wani abu. Na manta yankan, miliyan 100 da wani abu. Ce kuma mafi girma, ice akwai ƙwaya ɗaya bom na miliyan 200, akwai 300, akwai hawa-hawa, ha babba ha ƙarami. Ice kuma za a iya zuwa a je bom ɗin nan a je a sa shi a wurare da yawa ma a yi missing target. Ku jefa shi ya faɗa ruwa, ku jefa shi ya faɗa wani surkukin rami, ku jefa shi ya faɗa kan fa tsandaurin kan fa, kun taimaki masu haƙan ma'adanai. Kawai sai dai a fasa. To yanzu dutse a bom ya faɗo nan dutsen lungu, kaga ba sai kawai ya fasa dutse ba misali, ko tsakanin duwatsu. Bom ɗin nan zai iya faɗawa cikin gandun daji wajen kawai dabbobi haka. Za a iya sako shi, ƙarfin iska da yanayi ya karkatar da akalan shi, ya missing ainihin inda ake so. Kun ga wannan abubuwa ne wanda ya kamata mutane wanda baka da irin wannan ilimin sai ka tsaya kai nazari. Masana abun in suna magana sai ka dinga fitar da menene kake ganin zai iya yiwuwa. Ba kawai abin da muke gani ko a fim ko a wata ƙasa a bamu labari sai mu ce mu ma anan a yi. A'a, ka kula, masu abin su ne ya kamata su yi bayanin yadda zai yi. A an kuma cinikinmu shine mu zauna sai dai mu ta zagi, mu ta kaza, muna ganin wani shine kaɗai solution, sai mu ta yi, ba abin da zai gyaru. Saboda me? Na ƙi in gyara nawa, kai ma ka ƙi naka. Mun zauna sai dai kawai mummunan magana, mummunan alkaba'i, mu ta maganganu na banza na wofi. Su wanda suke cikin aikin abin sun san wutar da suke gani. Ko da an sayo bom ɗin misali, ice ka je a sa, ice sannan akwai abin da ke biyowa baya. Kaga wannan shi kuma wani kimiyya ne yake bayani, yake faɗi. To dole ne mutane su san me suke faɗi. Muna daga nan kawai a rumfar shago kawai muna ba da umarni da hani. Yawwa minista, yi kaza minista, yawwa ministan tsaro, yawwa dama muna maka tunanin tsoron Allah. Wallahi harkar tsaro a ƙasar nan, na faɗa na kuma faɗe, akwai siyasar duniya a ciki. Mu daina ɓata maka mu lokaci, kuma Allah shi ne zai magana mana su. Mu kuma mu yi abin da ya dace, mahukunta su yi iya abin da za su iya yi, su ma su tsoron Allah. Shi za ba ma ƙyale kowa, kowa muna gaya mishi ji tsoron Allah, yayi abin da ya dace. Akwai siyasar duniya a ciki. Yanzu maganar da Trump yayi, haka duk ba gashi yanzu ba, masu fashin baki hatta na ƙasashen duniya suna bayani, maganganun suna da alaka da tatsan dukiyarmu ta Najeriya. Ba wani maganan wani addini, a ana kashe a mabiya Kirista, a ana kashe kaza, ana kashe kaza. A ana fakewa ne da wannan dan a samu ya halatta wa kan shigowa. Kuma ya turo sun zo sun fara gani, duk suna jin bayanai ma akan cewa ashe ma wanda aka kashe ma musulmi ne. To jama'a, ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Mutanen yankin Zamfara su tsoron Allah. Malamai da suke raba kan mutane akan rashin tsaro da ke faruwa a yankin Zamfara, Sokoto da sauransu, su masu tsoron Allah. Taratsi ba zai warware wannan abun ba. A fitar da abin da zai yiwu, ba daga waje ɗaya kawai malami ya dinga ba da umarni da hani. Kai mai da'awa ne, ba mai hukunci ba ne. Mai da'awa nasiha ne, shawara ne. Shi yasa a yau muke ba da shawara akan maganar tsaro. Ba mu ne masu yi din ba. In ka hukunta mu kuma wannan ruwanka, amma muna faɗan iya abin da Allah ya sanar da mu ne. Magana gaskiya, mu sani cewa al'amarin nan al'amari ne sai mun koma ga Allah, kuma su mahukunta su yi abin da ya dace tsakaninsu da Allah. Al'umma ta ba su amana.
Ta ba su amana. An hana mutane riƙe makami saboda gwamnati tana da makamanta, za ta kare rayukan mutanenta da dukiyoyinta. Wannan shine abin da ya kamata mu tuna wa gwamnati. Mu kuma mu iya bakinmu, yawan surutunmu da yawan cece kucenmu wallahi yayi yawa, kuma zai janyo mana masifar da ba mu taɓa tunani ba. Irin masu fitowa social media nan suna wani tone-tone, suna wani kaza kaza, suna wani kaza kaza, suna ƙara danna mu cikin su wuƙa ne ba sani ba. Da wanda aiki murmura da su a tsohon gwamnati, yanzu su fito suna bayyanawa, ba ko tsoron Allah ba ne sa suka bayyana yanzu. A'a, da ma wani ɗan siyasa ne ko kare wani ko wane ne. Wannan sun ƙara danna ma kansu wani fitina wanda ba san adadin shi ba. Abin da ya fi musu sauƙi shine su tuba, su fito ne su yi bayani, su ce to ni ne tsohon mai kaza kaza, ni a fahimta ta a da taimako ake, amma yanzu na gano kuskure da haka na tuba wa Allah. Abin da ya kamata ka zo ka yi kenan, sai ka tuba, sannan ka bi sauran malamai ko su baka fatawa rayukan da aka rasa ta dalilinka. Kun ga wannan duk kuskure ne, kuskure ne. Ba ji da wuri yanzu shikenan ya fito ya yi jawabi, ya ba mu aiki, a ta ture ture ana ji ya mana, ka gani, ka gani, wallahi ma cikin matsala fa. To kai ma da kake wannan jawabin kai ma matsala ne, dan da kake wannan surutun matsala tana nan karuwa mata yi, saboda ka ƙara fama ta da surutu. Maimakon a'a, na farko sai ka bi da addu'a, sai ka bi da shawara da wani tunani da aka iya kawowa domin a fita daga wannan yanayin. To amma sai mu zauna sai zage-zage, sai maganganun banza da na wofi. Sai ga mutum kuma yana da hankali, yana da ilimi, sai ya zauna in yi wani kwaɓan magana, shikenan. To ka faɗi ra'ayinka, sai ka koma ka zauna, to sai a yi me? Sai matsalar sai ta ragu, ko tana nan inda take, ko ta ƙaru? Ta ƙaru ne saboda wani wanda bai ji wannan ba, kai ka jiyar da shi. Wanda bai ji wannan abun ba, hankalin shi bai tashi ba, kai ka tayar mai da shi. Kaga an ƙara dugunzun mutane. Su kuma da wani Turawa abin da suke so kenan. Idan hankalin kowa ya tashi, kowa ya fahimci ma eh kawai kaza kaza, kawai Turawa nan su zo ma kawai su kashe kowa ma, har da shi mai magana ma ya ce eh da aka kashe mu. Kaga ina hankali, ina hankali ana? Su kuma dama suna son ne su halatta wa kansu shigowa. To tunda an yi kiraye kiraye, to bari mu zo, to ga mun zo. Su kuma daman ba kai ne suke son su je daɗi ba, dukiyar da ke ƙarƙashin inda kake takawa kake rayuwa ita suke so su zo su ɗiba. Kai kuma ga sorogo a baka bawo. Wannan shine matsalar mu, rashin wayewa. Malami i magana ba wayewa, attajiri i magana ba wayewa, ɗaliban ilimi ma kowa gashi nan kawai ka ji maganganu barkatai haka. To shawara shine dan kawo ƙarshen wannan fitina shine na daga ciki shine yin shiru da mai da al'amari ga Allah da fito da hanyoyi na maslaha da za su iya yiwuwa a aikace. Ana buƙatar aiki ne yanzu, ba surutu ba. Yawan surutu ba shi ba ne. Macuta nawa muke da su a ƙasar nan? Da yawa ga su nan, da wanda suka saci kuɗaɗen gwamnati, da wanda suka saci kaza, an kama su dumu-dumu, sun ma fito sun ce mun sata, har yanzu ba abin da aka yi. To tunda mun san ƙasar mu haka take, to mu nemi solution kawai, mafita da zai yiwu. Amma mu zauna mu dinga ba da umarni da hani, muna zage-zage, wannan duk ba zai yiwu ba. Allah ta'ala ya samu dace.